Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu kallon mu a daidai wannan lokaci mai albarka. Jama'a, sai mu ce da alamu fa mutanen sun ɗebo ruwan dafa kansu a wannan ƙazamin yaƙi da ake fafatawa, wanda duk mai bibiyar labarai musamman a kafafen sada zumunta ya ga yadda lamura ke kasancewa. Duk da sun saka doka ta shekaru 5 ga duk wanda ya ɗauki bidiyo na irin ɓarna da ake musu a ƙasashensu, amma wasu bidiyoyi fa suna bayyana. Wato ƙasar Iran ashe ta yi shiri na ban mamaki, na ban al'ajabi game da dukkan wani ƙalubale da za ta iya fuskanta a yaƙin da take yi da Isra'ila da ƙasar Amurka. Shi kan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana mamakinsa ga irin martani da ita ƙasar Iran ɗin take maidawa, wanda kusan duka abubuwan da Iran take yi sai an yi mata irin shi take maida martani kwatankwaci ko kuma da ƙari ma akan abin da aka mata. A duk inda aka kai mata hari a kan shi, to fa sai ta nemi kwatankwacin irin wannan guri kuma wanda ya fi shi ta mai da martani. Wanda a yaƙin da ya fara kacamewa, mutanen suka ga babu nasara, sai suka fara yin abin da za su ja hankalin al'ummar duniya, sun nuna cewa gashi nan ma sun ƙone ƙasar Iran gaba ɗaya, suna yin nasara. Shine suka kai ma oil depot hari, wanda wannan oil depot ɗin ya ƙone, mai ya rinƙa kwarara akan titi, hayaƙi na yin sama, wuta ta yi ja, ta yadda duniya za ta kalli abin a matsayin wata gagarumar nasarar da mun riga mun gama da su, wanda zahirin gaskiya wannan ba gaskiya ba ne. Wanda wani martani da ƙasar Iran ta maida ya matuƙar girgiza duniya, ya bada mamaki. Wato ashe ƙasar Iran ta fara amfani da buster bunker. Makamin buster bunker shine wanda idan aka harba shi, abin da ke ƙarƙashin ƙasa ma bam ɗin na iya bin shi ya buɗe wurin ya tarwatsa shi. Wanda ƙasar Iran ta samu wannan fasaha ne karo na farko a duniya a yaƙin da aka yi ta a kwanakin baya, a kwanaki 12, wanda ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka suka kawo harin a haɗaka na cewa za su rusa a cibiyoyin makamashin nukiliyar ƙasar Iran da ke Fordo da Isfahan da Natanz, wanda da aka yi ƙoƙari a fasa waɗannan gurare saboda irin tsabar tsaron da suke da shi, kuma sun yi zurfi a ƙarƙashin ƙasa. Ƙasar Amurka ta ɗauko jirgin su, wato B2 bomber, karo na farko ta yi arming ɗin shi da waɗannan makamai buster bunkers ɗin, aka zo aka harba a waɗannan cibiyoyin makamashin makaman nukiliya. Amma saboda zurfin da su waɗannan cibiyoyi suke da shi a ƙarƙashin ƙasa, shi wannan makami bai iya kai ga yin nasarar tarwatsa su ba. Wasu kuma daga cikin waɗannan bama-bamai da aka harba sai ya zama da cewa ba su fashe ba. Cikin gaggawa ƙasar Iran ta ɗauki waɗannan makamai da ba su fashe ba, ta yi nazari a kansu, har ta ƙirƙiri fasaha yadda ake ƙera waɗannan bama-bamai, wanda a yanzu su ne take ƙera, take amfani da irinsu, ta ƙera su da yawa a wannan yaƙi da ake fafatawa. Kamar yadda da an fara wannan faɗa, Isra'ilawa dama da ba su umarni su ruga da gudu su shige cikin waɗannan underground bunkers ɗin, wato su je su ɓoye kansu. Su wannan underground bunkers ɗin da aka tanaje su ko ina a ƙasar Isra'ila, ko da ana yaƙi an harbo bom baya shiga cikin waɗannan underground bunkers ɗin. To yanzu fa ƙasar Amurka ta yi sanadiyar Iran ta samu buster bunker, wanda a yanzu wannan buster bunker ɗin da kuma shi still take amfani take harbowa ƙasar Isra'ila. Mutanen da ke cikin ƙarƙashin ƙasa ma a Isra'ila yanzu ba su tsira ba. Bidiyo na farko da ya bayyana shine, duk wanda yake da sha'awa ya ga irin muguwar ɓarnar da wannan makami ya yi, ya je duba shafin jarida na TRT, TRT, ya ma duba na Hausa ko na Turanci, zai ga yadda wannan buster bunker ɗin ya haƙa wani gagarumin rami, ramin yake ci da wuta. Wanda an ce wannan bidiyo ya fita ne ɗaya daga cikin masu aikin kashe wuta a ƙasar Isra'ila shine kuskuren wallafa wannan bidiyo saboda bayyana mamaki da irin ɓarnar da wannan makami na ƙasar Iran ya yi, amma an sa ya sauri ya goge wannan bidiyo. Sannan kuma duk da dai haka, bidiyo kun san ko yaya sakwanni a kafafen sada zumunta, yanzu nan wani zai downloading a ci gaba da yaɗa shi. A don haka wannan bidiyo yana nan yana ci gaba da karaɗe kafafen sada zumunta. Wannan shine sun kira ruwa ba lema kenan. Kana kuma ƙasar Iran ta mai magana da yawun sojojinta ya fito ya yi wani bayani, ya ce duk abin da ƙasar Amurka ta yi da Isra'ila a ƙasar Iran, wato za su yi kwatankwacin shi. Mafi akasarin hare-haren su ya tsaya ne akan iya military bases da abubuwan amfani na sojoji suke kai ma hari a Gabas ta Tsakiya da kuma ƙasar Isra'ila. Amma su ƙasar Amurka da Isra'ila, saboda rashin nasara da ta bayyana ƙarara, sun fara kai ma infrastructure hari, sun fara har a madatsar ruwa haka, sun je sun kai mata hari da ta hana ƙauye kusan 30 da wani abu samun ruwa. Wanda a yanzu haka ita ma ƙasar Iran a ci gaba da harba sabbin makamanta da take yi.
Wanda take harba yanzu cluster missiles, waɗanda su waɗannan missile ɗin, kamar yadda na kawo muku labarai, idan aka harba ɗaya, da zarar ya je sararin samaniya ƙasar ku zai kai farmaki, zai fashe ko ba kamar guda 20 ko 30, yadda air defense system ko da ya yi activating ya kawo ɗaukin gaggawa zai tarwatsa wannan missile ɗin, to ya riga ya fashe ya zama da yawa. Shi kuma ƙwaya ɗaya ne, sai dai zaɓi ƙwaya ɗaya ya taɓa shi, amma sauran duka fa sai sun watsu sun faɗa cikin ƙasar ku, wanda hakan ya sanadiyar lalata a injinan da suke bada wutar lantarki. Wasu gurare da dama su ma wuta ya ɗauke a cikin ƙasar Isra'ila. Wannan shine fa hukumar da mutanen da suke fuskanta. Wannan shine bala'i da rigimar da suka ɗauko ma kansu. Kuma asali abubuwan da mutane ba su fahimta ba, a cikin kashi 10 na muguwar ɓannar da Iran ta yi, ba a haska kashi ɗaya ba, saboda kamar yadda na gaya muku, doka ce ta shekara 5 a gidan yari ga duk wanda ya je ɗauki bidiyo yana haska irin ɓannar da aka yi ma ƙasar Isra'ila. A ƙarshe za ku ga a bidiyo na Donald Trump yana bayanin cewa shi fa da shugaban ƙasar, shi fa da Prime Minister Isra'ila Netanyahu ne kaɗai suke da ikon dakatar da wannan yaƙi, kuma su suka san ranar da za su saka domin a dakatar da wannan yaƙi. Me ya kawo wannan maganar? Wa ya fara maganar a dakata daga yaƙin da ake yi? Babu. A mutanen da suka fara shan wuya, suka fara fuskantar ƙuba, su ne suka fara shirye-shiryen nan, suka fara duba yiwuwar yaushe ne fa kamata mu daina yaƙin nan. Wannan shine magana ta gaskiya. Sannan gaba ta ƙarshe, a wannan yaƙi su waye suke tafka asara a cikinsa? Ƙasashen Larabawa. Kaf a faɗin duniya an yi analysis, a cikin waɗanda suka fi kowa yin asara, waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, ba da mu ake ba, mu muka gayyato military bases ɗin Turawa a ƙasashenmu, mu muka girbi asara, su kaɗai ne. Domin kuwa an yi analysis a daidai wannan yaƙi da ake fafatawa, a ƙasar Amurka, kamfaninta na ɗaya daga cikin kamfanoninta na ƙera makamai, na ɗaya daga cikin kamfanonin da ya fi ko'ina sai da makamai a wannan yaƙi da ya ɓarke, ta yadda cinikin makamai ɓarke, ake ta siyan makamai. Amma sai dai kuma ita mai asara take. Jiragen yaƙin ta, makaman da take harbawa, ƙona mata air bases da take yi, duk da tana sai da makaman riba ne, amma asara ne. Sannan ƙasar Faransa tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke ta sai da makamai, su ma suna cin riba. Ƙasar China tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke ta sai da makamai, suna cin riba. Haka ƙasar Ingila. Amma su ƙasashen Larabawan nan, banda mummunar asara ta ƙona musu wasu gurare a cikin ƙasashensu, da dakatar da su daga haƙo ɗanyen mai a ƙarƙashin ƙasa, sannan kuma da dakatar da su daga zirga-zirgar jiragen sama na fasinja, mafi akasarin ƙasashensu sun ta'allaka ne da wannan kasuwancin na ɗanyen mai da kuma a transportation na jiragen sama. Su asara tuburan suka ɗiba, babu wata riba da suka samu a wannan yaƙi. Takaice wannan shine kaɗan daga cikin halin da ake ciki a wannan yaƙi. Sai kuma za mu fara ganin sababbin abubuwa da za su ci gaba da bayyana, wanda duka fa wannan gumurzu da ɗauki ba daɗi da ake yi, an yi shi ne bayan babu jagoran juyin juya hali, babu supreme leader a ƙasar Iran wanda ake bin umarninsa yake organizing ɗin abubuwa yadda ya kamata. Wato kusan a ce babu ma shugaba kenan a wanda yake a tabbatacce. Yanzu kuma shugaba tabbatacce ya samu, ya hau kan karagar mulki, kuma ya ci gaba da bada umarni akan yadda za a tunkari waɗannan yaƙina da ake fafatawa, wanda yanzu kuma sai abin da hali ya yi. A wannan dai su ne a taƙaice halin da ake ciki. A ku ci gaba da bibiyan mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku asalin abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. Ga kuma kaɗan daga cikin wani sharhi daga bakin Bash M Bash har ila yau dai game da wannan yaƙi da ake tsakanin Iran a Amurka da Isra'ila.
Abu ne wanda aka ga bekin cewa irin wannan abun da aka hasa su masu zai faru gare su. Yanzu su kamar tsuntsu ne, tsuntsu ne wanda aka cire masa fiffiken tashi, duk girman shi ba zai iya tashi ba. Kuma ita Isra'ila, kamar yadda nake magana a lokacin da muka shirye-shirye, wannan burin nata na ta ga ta faɗaɗa komata a Gabas Tsakiya babu kamanta, wannan ambition ne ake so a cimma buri Kwarai da gaske.
na Greater Israel.
Kuma ita Amerika, abin da yasa ake ganin tana mara abun baya, ai ita dama yadda take so, yadda ta mara wa ita Isra'ila baya ba tun yanzu ba, tun lokacin da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila hukumanci, wannan goyon baya ba canjawa ai ba. Shugabannin Amerika tun Truman har zuwa Trump, ai babu wanda ya canja alƙiblarsa.
Na ji shi sakataren harkokin tsaro na Amurka Pete Hegseth yana faɗin cewar Isra'ila ta kai ga matse manejinta a cikin wannan sabon yaƙi da take yi da Iran, Amurka kuma za ta ba ta goyon bayan har ƙarshe.
To ai wannan ana yi ne daga lokacin da aka ce su kansu magoya bayan Amurka ɗin.
Sun fara samun alamomin ganin cewa ba za ta yi musu kyau din ba. Ai yanzu so ake a Gabas Tsakiya a sake wata kwakwarar shimfiɗa ƙarƙashin gwamnatin Donald Trump na ganin an karɓi Isra'ila a matsayin mai wuƙa da nama a cikin tafiyar Gabas Tsakiya. Don haka dalilin yakar Iran ɗin, so ake a kai Iran ƙasa, ƙasan da ba zai yiwu a kai ta ɗin ba, ba don kuma ba saboda yi wa Isra'ila gata. In an yi wa Isra'ila gata, an riga an tsoratar da ƙawayen Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, su ma ba za su iya bijirewa Amurkan ba, ba za su iya kalubalanta Isra'ila ba. To kin ga ambition ɗin Greater Israel zai zo ya zauna da gindinsa. Duk wannan shine makarkashiyar da
To amma akwai wani abu da duniya take kallon sa sabo na cewar wannan fafatawa da ake yi ana yin sa ne tsakanin ƙasashe da yawa, ba wai Isra'ila da Amurka kawai ba. An yi wa Iran taron dangi, to amma ita kuma tana amfani da wannan damar wajen nuna wa duniya kamar ita fa ba kyalle ba ce.
Kwarai da gaske, ba kyallen ba.
Ita ta kadai take facing waɗannan challenge Kalubalen daga kowace kusurwa.
ɗin, ƙalubale. Kwarai da gaske.
Ga abokan dabinta na Gabas ta Tsakiya wanda suke kawance da Turai, ga kuma babban dodo Amurka da kuma Isra'ila a wani ɓangare. Kana ganin wannan abin dulinsa zai kai har yaushe?
Wato jije, duk wani mai fashin baki da mai bibiyar diplomasiya, kamar yadda wani lokaci da aka fara yaki da Ukraine da Rasha kin yi mun kucin wannan tambayar, da na tsaya na dubin abubuwan da suke tattare da yaƙin da manufar yaƙin da bukatun su waɗanda suke yaƙa junan nasu, na ce babu ranar daina. Yau kimanin shekaru 3 kenan da tafiyar ta faru, babu alama za a daina. Shi kuma wannan abin da yake yasa ya kama da wancan ɗin, ai Donald Trump ya yi wani furuci, ya ce ba za mu daina yaƙar Iran ba har sai mun tabbatar da mun cimma dukkan wasu bukatun mu gabaki ɗaya. To kuma sai na tsaya ne kallo na tsanaki, na dubi strategic side ɗin abin na mahimmancin buƙatar da ake magana. Ai batun yaƙin nan shine kau da tunanin mahukuntan Iran daga mallakar makamin ƙare dangi. In har sai sun yi watsi da shirin su na mallakar makamin ƙare dangi, to ba za a daina ba, sai dai in Amerika daga ƙarshe Trump ya ga haza, Amerika ta amai ta lashe, domin su ba abin kunya ba ne a gare su. Amma matuƙar Trump ya tsaya akan bakansa, shugabannin Iran za su tsaya akan bakansu. To duk inda ɓangarorin guda biyu suka dage a guri ɗaya, suka tsaya akan bakansu, to ba wani mai fashin baki da zai iya gaya maka ga ranar da za a daina.
Wasu suna ganin cewar a'a, ina manyan ƙawayen Iran su, wace rawa ya kamata su taka? Ya aka ji su shiru?
Da Rasha.
China da Rasha.
Eh, to Putin ya fito ya yi magana da duk wanda yake ma'abucin tunani, ka yi amfani da IQ ɗinka na kwakwalwarka za ka gane abinda Putin yake cewa. Ya ce kada duniya ta ga cewa mun naɗa hannunmu mun ƙi taya Iran yaƙi. Ya ce ba magana ta Iran yaƙi ba ne, duniya ta tuna hatta mu yaƙin da muke da Rasha da Ukraine ɗin, jirage marasa matuƙa da muke amfani da su waɗanda ake kira drones a Turance, ya ce ai wanda Iran ɗin ne ma take ba mu gudunmawa. Ya ce to kenan in duniya za ta iya gane yadda maganar take, akwai logic, akwai fikira a ciki, saboda in Iran ta kai matsayin cewa kamar ta yi kama da ba za ta iya kare kanta ba, duba da irin karfinta da kuma furci da narratives na bayanai da suke fitowa daga mahukuntan Iran din, ya ce to ai an kai Iran ƙasa. Ya ce ba ma so mai amfani da psychological war, tsari na kisan mummuke da kashe ruhin karsashin wani, mu kawo Iran rauni da dakarunta da jami'an tsaronta. Ya ce ina da mai tabbacin cewa a yanzu maganar da ake, Iran ba ta lalace wadda za ta nemi a kawo mata ɗauki a cikin wannan yaƙin ba. Kuma in har maganar batun ɗauki a cikin wannan yaƙin ta tabbata a hakun ɗin, to da Amerika da Isra'ila za su zuba ruwa a ƙasa su sha, su gane cewa ashe kenan idan suka matse lamba suka dage da kai hare-haren su, akwai ranar da suke tunanin Iran za ta yi saranda, wanda abu ne mai wahala.
To amma kuma kowane ɓangare na kidaya asara tun ba
wannan a yaƙi ai ibada ne, da yaƙi da mai ƙarfi, da yaƙi da mai ƙarfi da mai ƙarfi, da yaƙi da mai ƙarfi da mai rauni, da yaƙi da mai rauni da mai rauni, ba a taɓa gwabza irin wannan yaƙin babu asara ba. Duk girman ƙasa, duk ƙarfin makamanta, duk kuɗinta, duk tasirinta a diplomasiya, yaƙi asara ne daga kowane ɓangare.